Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shin ko ka san akwai bambanci tsakanin wannan matsalai da kuma wannan matsalai? Kwanakin baya na yi bidiyo akan yadda za ku gyara wannan WhatsApp banning ɗin nan. To yanzu kuma na kawo muku wata sabuwar hanya wadda za ku bi domin ku gyara ita kuma wannan matsalai, saboda suna da bambanci wajen gyarawa. Idan yau ne farin shigo ka, ɗan uwa, ina neman alfarma ka daure ka danna mun subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun subscribe, to ka daure ka danna mun liking. Mu shiga cikin bidiyon.
To da farko dai, kamar yadda na faɗi a baya, za mu gyara wannan matsalar da take faruwa a cikin WhatsApp, wadda za ku ga ana rubuta muku "You need the menene official WhatsApp" ɗin nan dai haka da za ka ga ya rubuta ma ya ma wani ɗan cancel. To insha Allahu ku biyo ni, ka daure ka kalli bidiyon nan har ƙarshe, za ka ga hanyar da za ka bi domin ka dawo da WhatsApp ɗinka normal. Kamar yadda na faɗi, hanya biyu ce, waccan hanyar na yi bayani a kanta, wannan ma hanyar daban. To da farko za ka shiga cikin Play Store na wayanka. Misali, ka shiga Play Store na wayanka, daga can sama ga icon ɗin hoto na profile picture, za ka taɓa kamar haka. Akwai inda aka rubuta Play Project, Play Project, ga nan na yi clicking a kai. Ban buɗe data ba, amma yanzu na buɗe data. Idan ka shiga Play Project, daga can sama ga inda aka rubuta settings, za ka taɓa a kai. Ka taɓa settings a kai, za ka ga wannan abun a kunne kamar haka. To za ka kashe shi kamar haka. Za ka ga inda aka rubuta turn off. Kana taɓawa, in wayan na da code za su ce ka sa ya fita, kuma kamar haka na sa ya fita. To za ka yi minimizing ka fito, sannan za ka shiga cikin setting na wayanka kai tsaye. Kai tsaye za ka shiga cikin setting ɗin wayanka, za ka rubuta app, wato apps. Za ka shiga inda app ɗin app. Misali, ka yi searching, ga inda aka rubuta all apps, app management, ga nan ka shiga app management. Za ka shiga daga nan gurin inda aka rubuta app list. Kana shiga inda aka rubuta app list, za ka nemo wannan application ɗin da ke baka matsala na WhatsApp. To dama WhatsApp ɗina normal ne ke bani matsala. Zan shiga kamar haka. Kana shiga kamar haka, zai buɗo ma guri kamar haka. Daga can gefen ka na hannun dama za ka ga inda aka rubuta force stop, force stop, force stop ɗin nan. Za ka yi clicking a kai, zai buɗo ma fuska kamar haka. Suka ce "If you force stop an app, it may misbehave." Sai ka taɓa OK. Ni da yake WhatsApp ɗina lafiya lau yake, ba zan taɓa OK ba, amma kai da yake baka matsala za ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, to ba fitowa za ka yi ba daga cikin inda kake. Ga wani guri inda aka rubuta storage, wato storage ɗin nan. Kana shiga storage, ga wani guri da aka rubuta clear storage. Kana taɓa clear storage, zai rubuto ma "All this app data will be deleted permanently. This include all file, setting, account that menene databases etc." Sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK, zai koma sabo application ɗin kamar yadda kuka gani. Sannan za ka koma cikin Play Store na wayanka. Bayan ka yi duk wa'incan abubuwan da na nuna ma, za ka ƙara shiga cikin Play Store, ka fito kamar haka, sai ka yi searching ɗin WhatsApp. Kun ga ga WhatsApp ɗin nan nan gurin. To abin da za ka yi shine za ka yi uninstalling ɗin shi. Da ka yi uninstalling ɗin shi, sannan sai ka zo kuma ka yi wannan installing. In ka yi uninstalling, sai ka yi installing a nan gurin. Kana yin installing ɗin shi, zai yi updating yana a sama, in kuma zai yi updating ko kuma ya yi installing. Da ya yi installing, zai rubuta ma open kamar haka. To za ka taɓa open kamar haka. Bari ya gama in nuna muku. Zai installing ne. Yau da ya rubuta ma open, za ka taɓa open kamar haka. In kuka kula, kun ga ga nan WhatsApp ɗina ya buɗe normal. To kuma kamar haka zai buɗe.
Zan tsaya bidiyon nan a nan. Idan yau ne farin shigo ka wannan channel tawa, to ka daure kai mun subscribe. Idan kuma ka taɓa yi mun subscribe, to ka daure ka danna mun like.
Idan kuma banning ɗin kake son ka gyara, to za ka iya shiga cikin YouTube ɗina, daga ƙasa za ka ga bidiyon da ne akan yadda za ka gyara wannan banning ɗin. Mu haɗu a bidiyo na.